الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 31 ga watan 10 shekara 2025 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu wannan wato ofishi na CAN, wato ƙungiyar Kiristoci na Najeriya. Kuma muna maraba da dukkan al'ummar da suka halarta, game da manyan fastoci da reverends da sauran mabiya da kuma manyan limamanmu na wannan gari na Kano da alarammomi da gangaren da sauran al'umma baki ɗaya da kuma jami'an tsaro. Muna miƙa godiya ga hukuma, musamman kwamishinan 'yan sanda na nan jihar Kano, wanda yake jarumi ne, ya ba da gudunmawa wajen wanzuwar wannan taro. Allah ya saka masa da alkhairi. So na farko, na tsaya nan a matsayina na peace ambassador, wato ambassador na zaman lafiya, kuma ina magana ne akan al'umman Najeriya da ma wajen Najeriya baki ɗaya. Farko, duk irin ci gaba da ake so a samu ba zai iya samuwa ba sai in akwai zaman lafiya. Ko da za ka wayi gari baka da komai, in kana da zaman lafiya to kana da komai. Za ka iya amfani da wannan zaman lafiyan sai ka samu komai. Shi yasa a ƙarƙashin wannan matsayi na peace ambassador na samar da Quranic Believers Harmony for Peace, wanda zai haɗa mana kan al'umma baki ɗaya cikin yadda Allah. Ina so mu tsaya tsaf mu kalli tsarin Najeriya. Najeriya fa ba ƙasa ce da aka kafa ta ta musulmi zalla ba, ba kuma ƙasa ne da aka kafa ta ta kiristoci zalla ba. A'a, ƙasa ne wanda muke haɗe, akwai musulmi, akwai kirista, akwai ma wanda baya da addini, kuma dukkan mu 'yan Najeriya ne. Yau in muka zo muka ce musulmi su zo su kori kirista, ba su iya kore su daga Najeriya. Haka su ma kirista ba su iya koran musulmi daga Najeriya. A'a, to tun da ba mai iya kora kowa, kuma duk arzikin da ke Najeriya na 'yan Najeriya ne, ba na wani ɓangare ba. To me zai hana mu yi haƙuri mu zo mu zanna lafiya don su masu mulkin mu su samu damar yi mana ayyuka na ci gaba? Matsayinmu na mutane ba dabbobi ba, bai kamata a ce ma sai hukuma ta zo wai ta ce dole sai mun zanna lafiya ba. Ya kamata mu a tunaninmu ma mu zauna lafiya tunda mu mutane ne. Saboda in muna zaune lafiyan sai hukuma ta samu dama ta ce bari in masu kaza na ci gaba. Amma da mun kama faɗa, duk dukiyanmu za ta ƙare kan security. To me muka yi kenan? Saboda haka ya kamata mu fara yin tunani cewa tun da ba mai iya korar wani, to ya kamata mu zo mu zauna tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu zanna tare. Sannan kuma idan muka kalli tsari a baya, shin ba mu taɓa zama tare da Kirista da Musulmi ba a ƙasar nan muka zauna lafiya? In muka leƙa shekara 40 da ta wuce baya, mun fa zauna ga Kirista ga Musulmin, amma muna zaune lafiya. Muna da abokai waɗanda Kiristoci ne, mu ranar Juma'a mu tafi masallaci, su kuma ranar Lahadi su tafi coci. Muna girmama iyayensu, su ma suna girmama iyayenmu. Kuma sannan muna abota tare, za mu je gidan Kirista mu yi bacci, shi ma zai zo gidanmu ya yi bacci. Za a yi abinci gidanmu su zo su ci, mu ma mu je gidansu mu ci. Kuma mu ɗin mu ne, to me zai hana mu iya dawo da wannan zaman lafiyar na da? So tun daga shekara 40 da ta wuce baya, mun wayi gari cikin wata matsala ta wasu da suka kirkiro da wata da'awa, suka liƙe da sunan musulunci, suka kafa ma kansu sunansu sunna. To tun nan muka fara samun matsaloli waɗanda farko sun fara kafirta hatta masu sallah da ke sallah 'yan uwansu. Aka wayi gari kuma suka faɗo kansu ma saura kiristoci, ya zama dukkan al'umma mun zo mun rasa wannan zaman lafiya. Sai muka ce to tun da mu asali mun zauna lafiya da a baya, yanzu kuma muka tsinci wannan rashin zaman lafiyan, to ba za mu bari 'ya'yanmu su zo su samu wannan rashin zaman lafiya ba. Za mu yi ƙoƙari cikin yadda Allah mu sake dawo da zaman lafiyanmu na asali. Duk inda Kirista ya ga musulmi ya ga abokin shi, musamman ƙasa ta haɗa mu, launin fata ya haɗa mu, kasancewar mu ɗabi'u na 'yan adam, insaniya, wato kowa ɗan adam ne ya haɗa mu. To ya kamata mu dawo taitayin mu, mu gane cewa shi zaman rashin zaman lafiya da muka samu, ina amfanin da ya yi mana daga lokacin da aka fara matsala ana kashe-kashe na kabilanci da na kiristanci, me amfanin da muka samu a ciki? Daga nan har duniya ta kare sai an samu kirista, daga nan har duniya ta kare sai an samu musulmi, ba mai iya hana ai wani. To me zai hana mu zauna lafiya mu kuwa?
Ƙara lafiya.
Ya kamata mu dawo taitayinmu. Abubuwan da ke gabanmu shine mu kira mutane cewa tun daga aka samu waɗancan mutane da suka ƙirƙira ma kansu suna Ahlus Sunna, sai suka yi kira cewa wai ya kamata duka a shiga aikin soja, ɓangaren musulmi su shiga 'yan sanda, su shiga jami'an tsaro don su kare ƙungiyarsu. Shi ko wannan cin amanar ƙasa ne. Kirista ba zai shiga aikin soja ko na jami'in tsaro wai don ya kare Kirista ba. Shi ma musulmi ba zai shiga ya ce wai don ya ba ƙungiyar shi kariya ba. A'a, za ka shiga ne aiki na adalci don ka kare ɗan Najeriya. Ba magana ɗan Najeriya nan wani ƙabila ne, ba magana wani addini yake yi, kawai mutumin kirki ka kare shi, wanda ya laifi kuma a hukunta shi, shine kawai dalilin da zaka shiga jami'in tsaro. Amma duk wanda ya tunanin cewa zai shiga aikin tsaro don kiraye-kirayen da suka fara yi kenan lokacin da suka zo da wannan sunan cewa to a shiga jami'in tsaro saboda a kare wannan ƙungiyar, wannan cin amanan ƙasa ne. Ya kamata mu dawo taitayin mu. Duk wanda zai shiga ya shiga don kare 'yan ƙasa. Ina fata muna fahimta wannan magana. So abubuwan da ke gabanmu, mu dawo kan hatta tsari na Najeriya in muka kalle shi. Shin yanzu idan Najeriya ta ci gaba, ba fa Kirista ko musulmi ne ya ci gaba ba, kowa ya ci gaba, dan ba a taɓa yin wani abu a ce wai shi an yi shi dan musulmi ko dan Kirista ba a gwamnatance. Saurara ka ji in baka gane ba. Mu ɗauka yanzu asibiti, gwamnati ba ta zuwa ta gina asibiti ta ce wannan asibiti na Kirista ne ko wannan asibiti na musulmi ne, namu ne gaba ɗaya. Shin idan muka ba da matsala ba a gina mana asibitoci ba, kowa ne ya yi hasara fa. Haka kasuwa da ake ginawa, duk inda ka je kasuwannin da gwamnati ke ginawa, ta gina na Kirista daban, ta gina na musulmi daban, duka namu ne gaba ɗaya. Sannan sai mu dawo kan duk wata ministry da ke akwai. Kowace ministry ta gwamnati in ka shiga zaka ga ga kujeran musulmi, ga kujerar Kirista. Kila oganka Kirista ne, kai kuma mataimakinka musulmi, ko kuma wannan musulmi wannan Kirista, duk a ofis ɗaya. Idan oganka musulmi ne sai ya kira ka kai Kirista ya aike ka, dole ka tafi. Idan kai Kirista oganka musulmi ne zai kira ka duka. Salary in za a ware ba a cewa wannan salary na musulmi ko na Kirista, duka iri ɗaya ne. Haka tituna da ake mana muna hawa, duka titi an yi titi na musulmi daban ko na Kirista? Ba a yi shi ba ko? Duka gabaki ɗaya na 'yan Najeriya ne. Mu je kan wutar lantarki. Wutar lantarki an ja na musulmi daban, na Kirista daban. To ya kamata mu dawo taitayin mu. Hatta gwamna da zai hau, ba a taɓa yin gwamna na musulmi ko na Kirista kaɗai ba. Yau in ka fito ka ce kai gwamna ne na musulmi ko na Kirista, to a ƙa'ida ma bai kamata a zaɓe ka ba, saboda kai ba adalci ka zo ka yi ba. Saboda haka dole in za a samu gwamna ya zama gwamnan nan na musulmi da Kirista ne. Haka ne tsarin Najeriya. Haka shugaban ƙasa, haka ciyaman, haka kansila, duk wani wanda za a zaɓa a ƙasar nan na musulmi da Kirista ne. To ashe wannan abu ya kamata mu dawo taitayin mu, mu tuno shekarun baya, mu zo mu zauna lafiya a tsakaninmu domin rayuwar mu ta yi kyau. Ba za mu bari ƙasashe su zo su yi ta tsere mana ba ta ɓangaren ayyuka na ci gaba, ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, ɓangaren abubuwa na ƙirƙire-ƙirƙire na technology. Mu kuma mun ƙare muna ta faɗan Kirista da musulmi da ƙabilanci, ana ta wuce mu. Mu taimaki hukuma domin mu ma ta taimake mu, ta mana aiki. Matukar idan fa insecurity ya zo, an daina tuna duk wani abu na ci gaba, komi tsayawa ake. Kuma duk ƙasar da ke da matsalar tsaro, idan shugaban da zai zo ya mulke ta, ko gwamna ko waye, in ya ce zan kawo muku tsaro, ya biya ku, sai ku ce shikenan, kuma hakan ne. Kuma da ya kawo muku tsaro sai ku ce yayi daidai. Alhali tsaro ɗin nan ba wai gwamnati ce kaɗai take da, duk wani ɗan adam yana da gudunmuwa da zai ba da na tsaro. Idan kai babban yayanku ne a gidanku, kana da tarbiyyar da zaka ba ƙannanka. Idan kai uba ne a gida, kana da tarbiyyar da zaka ba yara. Idan ke uwa ce a gida, kina da tarbiyyar da zaki ba yara. Ita hukuma sai da aka haifi yaron nan ya girma ya fito fa ta san shi. Tun farko ku ne ya kamata ku tarbiyyantar da yara da ke gida, sannan hukuma ta samu dama akan waɗannan yaran. Wani yaron sai radda yayi laifi, wani yaron sai radda yayi laifi aka kawo shi ma, sannan za a tambaye shi a ce meye sunanka? Uwar shi bata san sunan shi ba ne? Baban shi ba ya san sunan ba? Amma shi kuma jami'in tsaro sai an kawo sannan ya ce ya sunanka? Ashe ba shi ne ya kamata ya bashi tsaro tun farko ba kuwa, ba shi ya kamata ya bashi tarbiyya tun farko ba. Ya kamata mu ne za mu fara ba hukuma wannan gudunmuwa na mu yadda za mu zauna lafiya. In muka yadda za mu zauna lafiya, kuma zaman lafiyan sai ya fiye mana amfani akan kowa. Kafin zaman lafiyan nan ya ma hukuma amfani, ya mana amfani. Wata sa'a fa sai bayan an yi rikici an kashe mutane sannan za a kira hukuma a gaya mata, ta riƙa cewa daidai ina ne aka yi abun, a ina ne, wani kwana?
Muna zuwa.
Ha, muna nan zuwa. Mun cuci kanmu kenan. Ya kamata mu dawo taitayin mu, mu maido hankalinmu.
Sannan daga ƙarshen wannan abun da zan yi kira ga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihohi da kuma masu hannu da shuni, masu kuɗi kenan in na faɗi ƙarara, shine mu yi ƙoƙari a tada tsofaffin masana'antu waɗanda gare mu a ƙasar nan, sannan kuma a ƙirƙira mana sababbi domin mu samu aikin yi. Matuƙar bamu da cikakken aikin yi, ko mun ce za a zauna lafiya, akwai matsala. Wannan shine ƙarshen muhadara ta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.